Ya ce mashi ne, kai Abubakar, kai da sauran ƴan uwanka muminai. Haka Annabi ya ce mishi, bai ce da shi ba fa, kai da ƴan uwanka muminai a nan za ku rabu da Allah. Duk abin da kuka yi daga nan duniya zai muku abin da zai muku, in kun je lahira lafiya da za ku tashi. Annabi bai ce hadda shi ba, bai ce muminai ba. Ba inda ka ji Allah ya ce ba Annabi ya ce muminai, babu shi ko ɗaya babu. In ma akwai inda Allah zai ce wanda ya cuci muminai, sai ya cire Annabi a ciki, ba Annabi a ciki. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, an gane ko? Da wanda suka cuci Allah da manzonsa, la'anahumullahu wa a'adda lahum azaban muhina. Sai ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati, ya cire Annabi daga layin mu'minai, yana can shi da Allah ne, wanda ya taba su za a casa shi, za a kashe shi, amma wanda ya taba mu'minai za a mai hukunci saboda girman manzo Allah. To hadisi haka manzo Allah ya ga masa sayyidina Abubakar, ya ce mashi kai Abubakar da kai da ƴan uwanka mu'minai, in tun a nan duniya za ku rabu da Allah, duk abin da kuka yi zai hukunta ku ta hanyar jarrabta ku a nan rayuwa don ku je. Ai hadisi na cewa ne duk abin da ya samu mumini, ko da igiyar takalmin shi ya tsinke, to sai Allah ya kankare mai zunubi da shi. Igiyar takalmi, bayan kuma kila ka ki saya ne da gangan, kila kana so a kankare ma zunubi, to sai Allah ya hukunta ya ɗauke ma adam wannan. To saboda haka Allah ya ce man ya'mal su'a, duk wanda ya wani aiki mara kyau, yujza bihi, za a masa sakamako da wannan aiki. An gane ko? Sai ce mene? Imma fil akhirati. Sai malamai suka ce to a nan duniya duk abin da ka gani to ba sakamakon aikin ɗan adam ba ne. Ka ga mutum cikin jarabta, ka ga mutum cikin fitina, ka ga mutum cikin talauci, ko kuma ka ga mutum cikin wadata, ka gan shi cikin hutu, a ba sallolin shi ba ne wannan kawai. Ai mumini bai da wata ni'ima ta duniya wadda ba kafin irin ta ba. Gida, moto, mata, sutura, abinci, jirgi, ko menene na duniya, muminai kawai ke da shi. An mun tarayya da kafirai a ciki ko? To saboda haka ba sakamakon aiki ba ne. A wannan alkawari ne na rayuwar duniya da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaqarraha kullun fi kitabin mubin. To saboda haka, amma in an je lahira, to a nan da za a tantance shi kafir yana karɓar nashi sakamakon a nan. In ma fi lahirati, ko dai aikin da mutum ya yi mummuna a saka bil bala'i, ka gani ko a saka masa a nan duniya da bala'i hani da kuma jarabu, kama warada fil hadisi, inda ya zo a cikin hadisi. An gane ko? Wala yajidu lahu, duk wanda ya yi mummuna aiki ya saba ma Allah, Allah ya kama shi a lahira, wallahi la yajidu lahu min dunillahi, ba zai samu wani wanda zai taimake shi kuma bayan Allah ba, wato wala majibincin al'amari ba, wala nasiran, ko wanda zai taimake shi, yamna'uhu minhu, wanda zai hana shi ya kutar da shi daga wajen Allah. Wa man ya'mal, wanda na'am.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wa man ya'mal, wanda kuma ya aiki min salihati, kyakkyawa aiki, ya amal shay'an, ya aikata wani abu wanda yake kyakkyawa, min zakari, wanda ya aikin nan namiji ne, au unsa, ko wanda ya aikin nan mace ne, wa huwa mu'minun, sharadi kenan. Amma aikin da ya yi mai kyau, shi yana a matsayin mumini ne, ba kafiri ba. To fa ulaika, wa'innan, yadkhuluna aljannata, Allah zai ba su aljanna, bil bina'i lil maf'uli, yudkhaluna kenan, ko kuma yadkhuluna wal fa'il, ko kuma yadkhuluna aljannata, Allah zai sa su aljanna, wala yuzlamuna su bana kiran ko da kwatankwacin zaren ƙwallon dabino. An gane ko? Kadar na kwatatin wato nawati. Alhamdulillah, Allah ya samu dace, Allah mana muwafaka.
Allah gafarta mana, Allah azurta mu da yardarsa, Allah sa mu cikin bayansa. Bukatun mu ƙanana da manya na duniya da na lahira, na gaggawa da na jinkiri, Allah biya mana. Allah raba mu dogon buri, Allah jinkirta mana jinkiri mai albarka. Allah shirya mu, ya kama hannu da hannuwan iyalan mu, Allah tabbatar da mu cikin musulunci, raya mu a ciki, kashe mu a ciki, tashe mu a ciki. Allah raya mu na musu yawon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya gida da asibiti, kowa da damuwarsa, Allah ɗauke masa. Albarka Alƙur'ani, Allah sa mu cikin wanda za su yi ƙarshen wannan wata da alkhairi da farin ciki da albarka wanda Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ta salatul Fatiha uku, ayatul kursi da.
Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku, ayatul kursi ɗaya.